Ƙarfin sha'awa kashi na 16.
Bai kai ta gida direct ba don so yake ta saki ranta. Don ganin Mudan yau ya sa shi shi ma yana son ya maida Mahara cikakkiyar matarsa ta hanyar amsar haƙƙinsa na aure. Aiko haka yi ta yawo da ita guraren shaƙatawa da siyayya har sai da Mahara ta saki ranta ta dawo ba abin da ke damunta. 8 na dare suka dawo gida inda ya raka ta faɗinta sannan ya koma ɓangaren Nadiya. Kwana ya da tunanin Mudan a ransa. In ban da ma jininka jininka ne, bai ga abin da ya sa iyayen Mahara za su bar Mudan ya dawo rayuwarsu ba. Da gari ya waye gurin mai martaba ya fara zuwa duba shi, inda bayan sun gama gaisawa ne ya dubi Mahir ya ce, "Yarima, lokaci ya yi da za ka ‘yanta matarka Mahara a idon kowa. Ya kamata a shirya taron biki na gani na faɗa a nahiyarmu." Murmushi Mahir ya ce, "Insha Allahu za a yi haka ranka ya daɗe. So nake ta ƙara samun lafiya tukunna. Sai a sa rana domin yin haka. Ka same ta ku tsara abin da ya dace. Wani satin a yi taro ba sai an ja wani lokaci ba," cewar sarki. Sun jima suna hira kamin ya baro shi ya shiga cikin gida, su ma suka gaisa. Nan ya fi ɓata lokaci kamin ya baro su. Da yake weekend ne babu inda za shi, shi sa yana komawa gida ya shiga wanka. Yana fitowa Nadiya ta tare shi, "Yau na ga weekend ne, ina za ka kuma?" Ciwon Nadiya. "Wajen yayarki Mahara mana. Kwana na 2 a gurinki, ko kin mance?" Shiru ta yi. Zuciyarta na mata zafi, tabbas za ta yi mai yiwuwa wajen ganin ta raba shi da ita, ba zai yiwu ta yi sharing ɗin prince ɗinta da wata ba. Tana ji tana gani ya shirya ya fice a gidan, tana kallon shi ya wuce ɓangaren Mahara. Yana shiga sallah ya fara yi sannan ya nemi inda take. Tana ɗakinta tana sallah ya same ta. Zama ya gefen gado yana jiran idarwarta. Tana idarwa ya shiga gabanta ya ce, "Tashi mai nafila baby." Ba musu ta miƙe ta bi shi suka yi sallah. Raka'a biyu suka yi. Suna idarwa ya dafa kanta ya mata addu'o'i sannan suka shafa. Kayan jikin shi ya rage ya zauna daga shi sai gajeren wando. Ya waigo ya dube ta cikin so da ƙauna yana kwantar da kanshi akan cinyarta ya ce yana shafo fuskarta, "Khadija ta, yunwa yariman ki yake ji. To tashi mu je ka ci abinci, yana dining area," ta faɗi a tausashe. "Ba na son zuwa dining, a nan nake so in ci," ya faɗi a shagwaɓe. Murmushi ta ta shafo gemunsa ce, "To duk yadda kake so yarima na haka za a yi." Miƙewa ya zaune ce, "Ki je ki kawo min, dan yau ni fa har mai abincin in Rabbi ya yarda nake so in ci," ya faɗi yana shafo fuskarta. Miƙewa ta yi ta je ta kawo mishi abincin ta zauna tana ba shi a baki har ya ƙoshi. Ta miƙe ta je ta maida kayan sannan ta dawo ɗaki ta rakuɓe a bayan ƙofa ta kasa ƙarasawa don ta fara tunani game da cin abincin da ya ce zai yi. Takowa ya zo gabanta ya tsaya ya sa hannu a kan mazaunanta ya kafe ta da mayun idanuwansa da ke kashe mata jiki sosai. "Auren mu Mahara is getting to a year. Har yau ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninmu. Ina son ki Mahara, ke ma kin san haka, ki taimake ni yau ki bani haƙƙina da ke jikinki na aure. A matse nake. Ba zan miki dole ba, amma dai in kika bani ba zan ƙi karɓa ba please," ya faɗi lokacin da ya kai gwiwoyinsa ƙasa. Da sauri Mahara ta kamo hannuwansa ya miƙe shigewa jikin shi ta yi ta rungume shi tana share hawaye. Samunsa a matsayin miji alfarma ce, hannu ta sa ta kamo kansa sannan ta ƙara wa kanta tsaho ta manna bakinta a kan nashi. Aiko ɗaukan ta yi cak suka yi gado sannan a hankali ya raba ta da duk wata sutura ta jikinta ya shiga birkita mata lissafi da salonsa na musamman. Bakin shi ya ɗaura a kan breast ɗinta ya fara sha. Ya fara shan mata su cikin salon ƙwarewa da iyawa. Mahara ke ƙara gantsaro masa su yana sake kafa bakin shi yana tsotsa. Hannun shi ya jira ɗinta ya fara wasa da ita. Wani ruwa na ni'ima na zubowa. Mahara na kukan daɗi tana faɗin daɗi a setin kunnen Mahara wanda ke ƙara tunzura ƙarfin sha'awarsa. Wayyo daɗin da Mahara ta ji shi ke shirin sumar da ita. Ganin ta kamu da yawa ya sa Mahir saita zalmalulinsa a ɗinta yana ɗan buga mata a ka. Mahara na sake kamo shi. Addu'an saduwa da iyali ya karanta sannan ya sa hannuwansa duka biyu ya ɗago ƙugunta ya sa mata filo sannan ya zura zarmalulinsa cikin salo da ake cewa ga yawa jini na wuce. Ya yi mamakin jin Mahara a matse sosai don da ƙyar yake shigarta har dai ya samu ya raba ta da ƙwallon boris ɗinta.
Mahara kuka, Mahir kuka. Sakamakon jinsu a wata duniya ta daban wacce dukkansu ba su san akwai ta ba ko makamanciyarta.
Duk yadda Mahir ke zaton Mahara za ta yi raki ko ta ce ta gaji kamar Nadiya, ga mamakinsa ba ta yi haka ba, don sai da ya mata round 7 kamin dare, amma duk zuwa a jiƙe yake samunta. Kiran sallar magrib ne ya sa Mahir ɗaga Mahara, zuciyarsa fal farin ciki samun kalan mace da yake so yake kuma mafarkin samu. Da kanshi ya taya ta ta yi wanka, santa na ƙaruwa a zuciyar shi yayin da ta buɗe wani fili mai girman gaske a zuciyar shi. Sallah suka yi, ya ja ta zuwa falo yana ririta ta kamar jinjira. A nata ɓangaren Mahara mamaki take, dama akwai irin wannan yanayin? Don sosai ta samu gamsuwa da mijin nata. Mahara, sai yanzu na yi wa Madan uzuri game da yadda ya tafiyar da rayuwar aurenku. Wallahi in mutum zai biya ta daɗin da yake ji a jikinki, wata ran ma za ki iya mutuwa mutum bai sani ba, sai dai amfani da ilimi shine kawai zai iya riƙe ka. You are too much baby wallahi. Cewan Mahir yana wasa da gashin kanta. Murmushi ta ita ma ta ce, wallahi Prince, in a ce yanayin da nake ji tsakanina da kai shine yanayin baya, ba zan wahala ba. Amma na gode wa Allah da ya min canji mafi zama alkhairi a gare ni. Ta faɗi tana ɓoye fuskarta a ƙirjin shi. Sun jima suna yaba wa juna, inda yinin wannan ranar gaba ɗaya ba inda ya je ya yi ta ne tare da matarsa Mahara cikin so da ƙaunar juna. Ya Madan fa ya rikice. Mahara ta fama masa gurare masu yawa a zuciyarsa, wanda yake ji kamar yayi hauka saboda raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Mama, kin ga Allah ko? Ki duba ki ga yadda Mahara ta koma, wallahi na cuci kaina da ban tsaya na kula da ita bisa gaskiya ba. Kai cona, cewar Mudan cikin damuwa. Ka san me gobe za ta yi? Ta yiwu inda rabon zama a gaba kaga ta dawo hannunka. Ni dai bana son kana cire rai da rahamar Allah. Sabida shi rabon kwado ko ya hau sama sai ya faɗo, cewar maman shi tana murmushi. Mama kenan. Wani rabo ko zai faɗo ɗin ba a hannun ainihin mai shi yake faɗowa ba. Mahara ta yi min nisa, amma komi mai yiwuwa ne a gurin Allah, ya faɗi a sanyaye. Haka suka wuni zur, hirar Mahara kawai suke yi da ni'imar da take ciki, abin gwanin burgewa. Nadiya, karki wasa da wannan haɗin, ki yi shi kamar yadda malam ya ce, kar ki kunyata ni. Ai in sun san wata ba su san wata ba. Da ni suke magana duk sai sun tsane ta. Cewar Hajiya Inno lokacin da ta kawo ma Nadiya maganin da za ta yi amfani da shi ta kori Mahara. Momi, yanzu wannan jaɓar ina zan sa mata don girman Allah? Wallahi ni warinta ma ya ishe ni tun yanzu. Sannan da ranta fa don girman Allah, cewar Nadiya tana toshe hancinta. Ka ji sakaryar banza, an kawo miki mafita kina wani batun wari. Ina ruwanki da wani wari, ke dai ba buƙatar ki ta biya ba? Cewar Inno tana dunkure mata kai. To momi, me zai faru in an saka mata a ƙasan gadon nata? Wari za ta yi kamar jaɓan, kowa ya tsane ta. Ƙarshe ma sakinta zai yi. Ki bar ta a leda har sai ta mutu sannan ki sa mata a ƙasan gadonta. Za ki sha mamaki. Kar ki sake ki hau gadon ko turakar shi kika saka, to ban da hawa gado. Farin ciki ne ya bayyana a fuskar Nadiya, ta runguma Momi tana mata godiya. Bayan tafiyar Momi, tsoron ledan da aka ɗauko jaɓar ta ringa yi. Haka nan ya sa ta miƙe da gudu ta bar ɗakin zuwa falo. Masu aikinta ne suka rusuna suna gaishe ta. Basarwa ta tana cewa ɗaya a cikin shiga ɗakina ki ɗauko wata leda na nan ki kai min ita ɗakina na sama. Da sauri ta miƙe ta nufi ɓangaren nata. Aiko ta ɗauko ledar ta zarce ɗakin Mahir. Kamar yadda nata kunnen ya jiyo mata, uwar ɗakin nata ta ce, shiga ɗakina akwai wata leda ki ɗauko ki kai min ɗakinsa na sama. Da sallamarta ta isa ɓangaren Mahir ɗin, yana zaune kan tebur yana aiki a laptop ɗinsa, yayin da Mahara ke zaune gefensa tana kallon abin da yake yi. Sallama mai aikin ce ta sa su ɗagowa suna kallon ta.
Durƙusawa ta yi ta kwashi gaisuwa ta ce, gashi in ji Gimbiya Nadiya ta ce in kawo ɗakin ka na sama. Hannunta suka bi da kallo suna tunanin ko meye saƙon na hannunta.
Mahara, amso min in gani meye a ciki da ita ba za ta iya kawo min ba. Miƙewa ta yi ta je ta karɓo ta kawo mishi. Warin da ya ji ne da kuma motsi ya sa shi ya ajiye buɗe ledar don ganin meye. Ai kaman jira yana buɗewa jaɓa ta yi wuf ta fita da gudu. Da sauri ya miƙe bi bayanta da nufin sa a kamo ta, amma ina, ta gudu. Bai gama tantance wace irin ma halitta ba ce. Saɓanin Mahara wacce har alluran da ke jikin jaɓar a soke duk ta gansu. Ɗagowa ya da sauri yana kallon Mahara ya ce, Mahara, ke kin ga ko menene a ledar?
A'a, ban gani ba ni ma. Tunda ya gudu ka bar shi mana. Maybe Frank ne, daman ta so yi maka ta ga jarumtarka, cewar Mahara tana murmushi. Frank kuma Mahara? Anya, ko dai cutar da ni ba? Ya faɗi yana jijjiga kansa. Kamance don Allah, haba, sai ka ce maciji ka gani? Cewar Mahara tana dariya ta shige jikinsa.